Bari mu fara da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, inda aka fara kaɗa kuri'a a zagaye na biyu a zaɓen 'yan majalisu a jiya Lahadi, yayin da faɗa da 'yan tawaye ya ƙara dawowa, wanda gwamnati ta bayyana da yunkurin juyin mulki. Bari mu leƙa a Chad, inda shugaba Idris Deby Itno ya fara kamfe na ci gaba da jagorancin ƙasar a wa'adi na shidda, inda ya kira haɗin kan al'umma bayan da aka tarwatsa masu zanga-zanga. Deby ya shugabanci ƙasar shekaru 30 da suka gabata. Sai kuma Somalia, inda ƙasar ta samu nata allurar rigakafin cutar COVID-19 300,000 na kamfanin Oxford AstraZeneca. Bari mu leƙa a Libya, inda rahotanni suka ce an rantsar da sabon firaminista Abdulhamid Dbeibah yau Litinin domin jagorantar ƙasar da ke fama da yaƙi zuwa zaɓe da ake shirin yi a watan Disamba mai zuwa. Da ƙarshe kuma bari mu leƙa a Masar, inda wata mata mai ƙirƙire-ƙirƙire da ta samar da wani abu daga ɓawon ƙwai ta yi amfani da shi wajen yin saman kanta da kwanuka da kuma saƙar wuya.